Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Sani Abubakar. Kamar yadda kuke gani, wannan wani ba sabon platform ba ne, amma kuma zai zama sabo ga wasu mutanen, saboda suna wayannan brokers ɗin sun fara ainihin brokerage tun 99 zuwa 2000, wanda idan ka lissafa shekarunsu, shekara kusan 22 kenan. Kuma alhamdulillahi, mutane da yawa sun samu arziki yadda ya kamata a nan, kuma al'amarinsu yana da sauƙi sosai. Sai dai duk sauƙin al'amari, idan kai baƙo ne a kansa, kana buƙatar a nuna maka yadda za ka yi. Wanda akwai wanda za ka ga shi yana son ma special training ne, a mai training, wanda hakan shi ya fi alkhairi, tunda mu ma dukkan training din muka yi undergoing har muka kai matsayin da muke a yau. Saboda haka sunan su binary.com, wanda yanzu sun canja sun koma Deriv.com, wanda da can ainihi akwai Deriv din, to amma suna ganin kamar they have to move gaba ɗaya zuwa Deriv din, wanda zan koma kan Deriv din kamar yadda za ku gani yanzu insha Allah. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin platform ɗinsu, wanda za mu buɗe trades kamar guda uku yanzu, wanda kafin mu nan gurin za mu ga ainihin trades ɗinmu me zai faru da su. So it's very easy, amma kuma you have to learn how to trade with them. Misali, kamar yadda na faɗa a baya, duk abin da mutum za ka yi kana buƙatar training. To training in the sense that za ka rinka yin abun ne professionally, ba wai hasashe ba kawai. So wanda nan ba wai wani analysis ne ba, amma ina so ne na demonstration saboda mutane su ɗan fahimci yadda ake trading ɗin. Wato ita wannan MetaTrader 5 ce ake trading ta da su, wanda akasarin mu dai mun san menene MetaTrader 5. Ga chart ɗin da kasuwannin da na shiga ainihin Deriv ɗin, kuma nan da ɗan mintuna kaɗan za mu ga ainihin impact ɗin abin da result ɗin da za mu samu a kasuwar a ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun samu impact. Kamar yanzu a ainihin nan gashi muna da 2 point something, 2 point something. Kamar nan ga $5 already mun samu within wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. So zan yi closing profit ɗin kamar yadda kuke gani. So na rufe with $5 profit. So yanzu muna anticipating ɗin ainihin wannan da yake buɗe, za mu gani shi kuma how far are we going to reach with it, wanda abu ne wanda yake very easy, very simple inda an koya maka. Zan ƙara ɗaya kamar da kuke gani, wanda already na riga na samu almost $5 within wannan range ɗin. So a wannan $5 ɗin yanzu, I will risk only $1 a nan. In ya kai $1, to I will close with wannan minus $1 ɗin gabaki ɗaya, three positions ɗin. In kuma ya bani profit ɗin da nake bukata, shi kenan, I will close with that profit, wanda within the next one minute, in Allah ya yarda, zai zama akwai 15 minutes candle da zai fito. We will see what happened then. So let's see what happened. So kamar da kuke gani, wannan za mu rufe with one dollar, $1.50 loss, saboda ba mu sami impact ba. So already we have already gained almost over $5. So when you have kai out of profit ɗinmu ne, kusan zan iya cewa muka ainihin losing ɗin only one point something dollar ɗin nan. So akwai yadda ake yi wanda zan koya ma duk wanda yake bukata, he should contact me. Akwai yadda ake trading ɗinnan wanda kamar is a special training da za a yi maka, kuma is very easy, unlike normal forex da ka sani. Wannan is a little bit easier, kuma abu ne da zaka fara shi ba tare da an ɓata lokaci sosai ban an koya ma, kuma insha Allahu za ka rinka samun kuɗi. Saboda haka akwai ainihin namba na a description ga mai bukata, he should contact me either through WhatsApp ko kuma direct call. So ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.